علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي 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 مولا علي علي مولا علي علي مولا علي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a ci gaba da zamamaki da muke yi na karatun aƙida, insha Allahu yau za mu yi magana akan wata nukta mai muhimmanci, wadda ita ce za mu yi magana akan cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya, ko kuma mu ce lil alamin. Sai ya zamana cewa bayan tafiyan manzon Allah, a lokacin manzon Allah ya kasance yana da wasu waza'if, wasu ayyuka wadda shi manzon Allah da kansa yake tashi ya aikata waɗannan ayyuka, hakanan sauran annabawa gaba ɗaya. Ta dalilin da ya sa cewa Allah maɗaukakin sarki baya azabtar da wasu mutane sai ya aiko musu da annabi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Isra aya ta 15, yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kenan Allah ba zai azabtar da wasu mutane ba har sai ya aiko musu da annabi. In ko haka ne, tabbas Allah ya aiko da manzon Allah kuma ya rayu a wani lokaci zuwa wani lokaci, manzon Allah ya koma zuwa ga ubangijinsa. Sai dai abun tambayan mu a nan shine, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya tashi tafiya, ya tafi ne ya bar mutane ba tare da ya nuna musu makomansu bayan manzon bayansa ba? Muna da ihtimaloli guda uku a nan. Na farko shine ya kasance cewa da manzon Allah ya tashi tafiya, waɗannan sahabbai nasa, tun da ya riga ya gaya musu dama kamar yadda ya tabbata cikin ruwayoyi, an kusa a kiraye ni zan kuma amsa, to zai koma zuwa ga Allah kenan. In ma ya zama na cewa ihtimalin mu na farko, su sahabbai masu girma ba su tambayi manzon Allah, to waɗannan ayyuka da kuma wannan addini da ka kawo mana, wane ne ke da alhakin kare shi, wane ne ke da alhakin tsayawa a mazauninka domin ci gaba da gudanar da wannan al'amari? In ma ya zama na cewa na farko ba su tambaye shi ba, wannan na farko, ko kuma ya zama na cewa sun tambaye shi sai dai bai amsa ba. Na farko na san wannan ba karɓaɓɓe ba ne, ya zama na cewa sahabbai masu girma, kamar yadda muka sani ya tabbata a cikin ruwayoyi har ma a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah malaukakin sarki har ya kasance yana yi wa wasu gargaɗi akan cewa kar da su tambayi abubuwan da in aka bayyana musu zai zama ya ɓata musu. To kenan za mu samu ya tabbata cewa Ƙur'ani da sunna, su sahabbai suna da yawan tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta yadda dama tambaya shine mabuɗin ilimi. Wannan ihtimalin mu na farko shine ya zamana cewa su sahabbai ba su tambayi manzon Allah ba bayan ya ce musu zai koma zuwa ga Allah, ba su tambaye shi zuwa ga wa za su koma bayansa ba. Ihtimali na biyu shine ya zamana cewa sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai dai kuma bai ba su amsa ba. Wannan shi ma ihtimalin ɓatacce ne. Menene yasa? Saboda kowa ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Allah ya aiko shi ne domin amsa tambayoyin mutane, domin isar da saƙonsa, domin sanar da su abin da ba su sani ba. Cikin abin da ba su sani ba kuwa har da idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tafi, wa za su koma wa a bayansa? To in ya zama na haka ne, kun ga ba zai yi wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ki bashi amsa ba. Kamar yadda ko mu ma a hankalce mun san cewa in dai aka tambayi ko da malami ne, to yana iya ƙoƙarin sa ya amsa, in kuma bai sani ba zai ce zan tambayo ko kuma zan duba sai in sanar da kai. Wannan kenan. Sai kuma ihtimalin mu na uku shine ya zama na cewa lalle manzon Allah sun tambaye shi bayan ka zuwa wurin wa za mu komawa, kuma manzon Allah ya sanar da su. Wannan shine ihtimali na uku, kuma kusan wannan shine ya tabbata a cikin ruwayoyi, wadda waɗannan ruwayoyi sun zo ne daga hanyoyi guda biyu duka, ma'ana Shi'a ta rawaito waɗannan ruwayoyi, haka kuma sunna sun rawaito waɗannan ruwayoyi. Ta yadda waɗannan ruwayoyi sun nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aka tambaye shi Wani lokacin ma ba sai an tambaye shi ba, yana bayanin cewa in na tafi zan bar muku wasu abubuwa da za ku koma zuwa gare su a bayana. To, karatunmu zai kasance a kan wannan ne yau, kuma kamar yadda muka saba za mu yi intilaki ne daga cikin Alƙur'ani mai girma zuwa ga sai mu tafi kuma zuwa ga sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi. A cikin suratul Nahl aya ta 44 Allah madaukakin sarki yana cewa, ma'ana an saukar maka da wannan Qur'ani ne, an saukar maka da wahayi ne domin ka sanar da mutane, ka bayyana wa mutane abun da aka saukar musu. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wane ne zai ɗauki wannan mas'uliyan na bayyana waɗannan abubuwa da ya kasance su ake da buƙatan sani a kowane lokaci a kuma kowane zamani? To sai mu koma mu ga, to shin manzon Allah ya bar mana wasu abubuwan da za mu koma gare su ko bai bar mana ba? Muna fatan kuma Allah ya shiryar da mu da shiryansa. Za mu tafi kai tsaye, muna da ruwayoyi guda uku, ma'ana sigogi guda uku, waɗanda waɗannan sigogi ɗin ma'ana lafuzza, muna da lafuzza waɗanda aka rawaito su daga manzon Allah dangane da wannan hadisi guda uku, abin da ya shafi hadisu thaqalain. Hadisu thaqalain an rawaito shi da sigogi guda uku. Siga ta farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana cewa inni tarikum fikum athaqalain. Thaqalain ya zo da akwai waɗanda suka karanta da sigogi guda biyu, imma thaqalain aw thiqlain. To ala kulli halin dai manzon Allah yana gaya mana a cikin wannan hadisi cewa ya bar mana wasu abubuwa nauyaya guda biyu, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Idan muka yi riko da waɗannan to ba za mu ɓace ba har abada. Kuma a wata ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana mana cewa ya bar mana waɗannan nauyaya guda biyu, abubuwa masu kima guda biyu, waɗanda ba za su rabu ba, ma'ana ɗayansu ba zai rabu da ɗaya ba, za su kasance a tare, ba za su rabu ba har sai sun kai zuwa ga tafkin Alkausara. Wannan ruwaya ta biyu kenan, siga ta biyu da muke da shi. Muna da kuma siga ta uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa inni tarikum fikum khalifatain, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar mana wasu khalifofi guda biyu. In mutum yana da buƙatan ya san wane ne khalifa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to wannan siga ta ƙarshe ta hadisi tana bayyana mana cewa manzon Allah fa ya bar mana wasu khalifofi guda biyu. Manzon Allah ba khalifa ɗaya ya bar mana ba, ya bar mana khalifofi guda biyu. Ɗayansu samit ne, ɗayansu kuma natiq ne. Ma'ana Alƙur'ani kamar yadda ya faɗa a cikin ruwayoyin da suka gabata shine mafi girma, siqlul akbar shine mafi girma, sai kuma itra da suke tare da shi. Waɗannan ba za su rabu ba har zuwa tafkin Alkausara. Kuma wasu ruwayoyin sun bayyana cewa tasirin Alƙur'ani yana tare ne da su Ahlul Baiti alaihi salam, kamar yadda za mu ga cikin suratul Ahzab Allah ya yi bayanin waɗannan su wane ne ahlul baitin, kuma ya bayyana mana cewa su wane ne, kamar yadda ya zo inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Malamai sun samu saɓani a nan, sai wasu suke ganin cewa Ahlul Baiti matan manzan Allah ne da kuma 'ya'yan manzan Allah da kuma jikokin manzan Allah. To za mu ce a nan abin da ya shafi lafazi na Ahlul Baiti muna da istilahohi guda biyu. Wani lokaci ana iya cewa Ahlul Baiti lughatan, ma'ana a lugar Larabci an ce Ahlul Baiti mai ake nufi. Muna da kuma idan Ƙur'ani ya yi amfani da Ahlul Baiti me yake nufi, ko kuma bil akhas mu ce wannan ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, suwa yake nufi? Muna da tambaya ana. Wannan kuma za mu koma mu ga menene za mu yi istintajinsa daga cikin wannan aya ta hanyar ruwayoyin da za mu duba mu gani. In muka duba za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar mana wasu abubuwa na wuyaya guda biyu, wadda kamar yadda Alƙur'ani ya yi amfani da Ahlul Bait, shi ma ruwayan da muka karanta lafazin Ahlul Bait ya zo. To me ake, wani ahlul baitin ɗaya ake nufi a ciki? Shin manzon Allah yana nufin Ahlul Baiti na luga ko kuma Ahlul Baiti a istilahi kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa?
To za mu iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana nufin waɗannan dai ahlul baitin waɗanda su ne ya sanya su a cikin mayafi, wadda a cikin ruwa ya tabbata cewa hatta matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ta zo shiga ya ce lalle ita tana kan alkhairi, amma dai ba bai mata izini ta shiga cikin mayafin ba. To wannan zamu ga cewa kuma wannan karina ta farko kenan. Karina ta biyu kuma zamu ga cewa ahlul baitin da manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wa alihi su ne ahlul baiti waɗanda ya sanya su a ƙarƙashin mayafi. Ta yadda za mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce suna tare da Alƙur'ani, ba za su rabu da Alƙur'ani ba har zuwa tafkin Alkausara. To ta nan za mu fahimci cewa to fa wannan ahlul baitin da yake nufin yana nufin wasu ne waɗannan wadda ya sanya su a cikin mayafi da kuma wasu wadda dalili ya shigar da su, ma'ana ba mutlaƙan ba ne ya hada matan annabi da sauran kuma jikokin annabi. Tabbas za a iya sa jikokin annabi in dalili ya shigar da su. Kamar yadda muka faɗa muna da ma'anoni guda biyu. Ahlul baiti in an ce a lugha zai iya zama su matan manzon Allah da kuma ƴaƴansa da kowa da kowa ya shiga da kuma danginsa har zuwa ranar tashin duniya. Amma muna da ahlul baitin da Alƙur'ani yayi mana umarni, ya sanar da mu cewa an tsarkake su. To waɗannan ahlul baitin su ne wadda ba za su rabu da shi, ba za su rabu da Alƙur'ani ba har sai sun riski manzon Allah a tafkin Alkausara. Wannan magana da muke faɗa za mu ambaci wasu wurare waɗanda malamai sun yi ta'aliki kuma sun kawo waɗannan maganganu ɗin. Kamar yadda muka duba a cikin Fathul Bari fi sharhi Sahih Bukhari Ibn Hajar al-Asqalani, wannan malamin sunna ne shahararre, mujalladi na 6, za mu duba shafi na 604, za mu ga 603. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kawo wannan hadisi na manzon Allah. Daga cikin hadisin za mu ɗauki muhallin shahid ta yadda yake cewa sallah da Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai yi a bayan ɗaya daga cikin jagorori na wannan al'umma yana nuni ne zuwa ga cewa kenan al'umma ba za ta rabu da hujjan Allah a doron ƙasa ba, kamar yadda Allah dama a farko ya gaya mana cewa ba zai azabtar da mutane ba har sai ya aiko musu da ɗan saƙo. To wannan ɗan saƙon a kowane lokaci yana nan ko kuma akwai lokacin da bai nan. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa a cikin Suratul Baqara aya ta 30 Allah ya ce mana inni ja'ilun ne fil ardi khalifa. Wannan khalifa na Allah madaukakin sarki zai ci gaba har zuwa ranar tashin alkiyama. Kuma anan za mu ga shi Ibn Hajar ya kawo wannan ruwayan ta yadda yake fassara wannan ayan, yake tabbatar da abin da wannan aya ita ta sanar da mu na cewa shi doron ƙasa ba zai rabu da hujjan Allah a kansa ba. Wannan na farko kenan. Sai kuma in muka koma cikin Ruhul Ma'ani za mu ga cewa shi Alusi kenan ya cire matan manzan Allah a cikin wannan ahlul baitin da ake magana na cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait. Ya ce a can yayi bayani cewa muna da kashi biyu kamar yadda muka faɗa daga wurinsa muka nakalto. Yayi bayani akan cewa in ma ya zama a lugha ne ko ya zama a istilahi. To sai kuma a wannan hadisai da suka zo a cikin waɗannan littattafai za mu ga cewa muna da wasu abubuwa wadda za mu iya fahimta daga waɗannan littattafan. Za mu fahimci cewa na farko manzon Allah ya bar mana abubuwa ne guda biyu ba guda ɗaya ba. Kenan ya bar mana Alƙur'ani ne da kuma itra. To in kuma haka ne kun ga kenan ba zai yi mutum ya riƙe biyu ya riƙe ɗaya ya bar ɗaya ba. Wannan na farko kenan. Na biyu za mu fahimci cewa waɗannan abun da ya barin ƙur'ani ne da kuma ahalin gidansa. Wannan na biyu kenan. Kenan ba zai yiwu ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya daga cikinsu ba. Na uku kuma za mu fahimci cewa sharaɗin shiriya shine riko da su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ba za su rabu ba har sai su riƙe shi a tafkin Alkausara, kuma ya ce al'umma ba za ta ɓace ba matuƙar ta yi riko da su. Kenan waɗanda ba su riko da su ba, ba mai nutsuwan shiryansu a wannan ɓangare kenan. Sai kuma za mu fahimci cewa na gaba manzon Allah ya sake bayyana mana cewa khalifofi ne fa guda biyu. A wani lafazin ya ce mana khalifofi ne ya bar mana guda biyu. Don haka waɗannan khalifofi wajibi ne ya zama na cewa mutum ya bi su. Wannan kenan. Sai kuma za mu ga cewa shi akwai malaman sunna Da yawa za mu ambaci wasu daga ciki waɗanda suka kawo waɗannan ruwayoyi saboda ƙarancin lokaci. In muka duba za mu ga a cikin Yanabi'il Mawadda juz'i na 1 shafi na 109 ya kawo wannan ruwaya ɗin. Za mu kuma sake dubawa a cikin ya sake kawo wannan ruwaya shi mai Yanabi'il Mawadda wurare guda uku. Sai kuma za mu duba a Sahihu Muslim, Muslim shi ma ya kawo da isnadinsa hadisi na 2408, wannan kenan. Sai kuma Tirmizi shi ma ya kawo shi a cikin littafinsa hadisi na 3796, a wani littafin Sunan Abi Dawuda hadisi na 1977. Za mu ga cewa ya maimaitu wannan hadisi kenan a 4977. Ya zo a Sunan Tirmizi, ya zo kuma a Minhaj Sharhi Muslim a hadisi na 6778, ya maimaitu a hadisi na 6717. Ne muka tsaya, za mu tsaya a wannan karatu namu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.